Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya mai albarka a wannan gari mai albarka a wannan masallaci mai albarka, masallacin headquarter a ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta FOMWAN a nan unguwar Utako a nan Abuja. Muke kawo muku wannan hutuba a daidai wannan lokaci. 'Yan uwa, yau hutubar mu za ta yi tsokaci da kuma ɗan lura a kaikaice akan wasu ayoyi a cikin wata sura a cikin surorin Alƙur'ani. Wannan sura kuma ana kiranta da Suratul Quraish. Wannan sura, 'yan uwa, Suratul Quraish, da yawa cikin malaman tafsiri, balma jumhur ɗinsu, sun tafi akan cewa sura ce wadda ta sauka a Makka. To tunda ko ta sauka a Makka, ashe tana da siffofi da ɗabi'a ta irin surorin Makka. Me ɗabi'a surorin Makka? Shine kira zuwa ga tauhidi, shine kira zuwa ga kaɗaita Allah, shine kira zuwa ga mutum ya tsarkake niyyar shi ga duk abin da zai yi, ya yi shi don Allah. Saboda a lokacin da ake Makka, lokaci ne wanda mutane suna sababbin musulunta, ana son addinin su, imanin su yayi ƙarfi kafin a koma Madina, wanda duk wanda aka sama Madina to mai ƙarfin imani ne, ko dai wanda imani ya sa yayi hijira ya je Madina, ko kuma waɗanda aka samu Madina suka tarbi waɗanda suka yi hijira, suka girmama su, suka saki mai mata biyu, saki mata guda domin wanda ya hijira daga Makka ya aura. Mai gona ya raba ta biyu, yabba wanda ɗaya daga cikin wanda ya yi hijira daga Makka zuwa Madina ya je kasuwa. Mai jari ya raba jarin shi biyu, yabba ɗan uwan shi wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina, shi ma ya shiga kasuwa ya amfana. To don haka ashe zaman da aka yi a Madina zama ne na ƙarfin imani, amma zama na Makka zama ne na ɗarɗar, zama ne na tashin hankali, zama ne na addini bai yi ƙarfi ba, saboda mutanen da suka musulunta addinin su bai ƙarfafa ba. To don haka a taƙaice shine ɗabi'a nature ta surorin Makka. To wannan sura, jama'a, a taƙaice Allah Maɗaukakin Sarki yana son ya tunatar da jama'a akan wasu ni'imomi da ya musu. Wannan ni'imomin tun kafin zuwan musulunci da ma zuwan musulunci. Dan shi ne malamai suka ce wannan sura tana da alaƙa da surar da take kafin ta, Alam Tara kenan. Idan ba ku manta ba, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wani sarki ne na Yaman, ana ce mai Abraha, saboda hasada da ƙiyayya da addinin musulunci, yana ganin mutane suna biyowa da mutanen garin shi da mutanen da suke gaban garin shi suna biyowa ta garin shi suna zuwa Makka da sunan zuwa hajji. Wannan kishi da hasada ya ɗauke shi, sai shi ma wani ɗaki kamar Ka'aba, in dai ɗaki kuke so ba sai kun wahal da kanku ba, ga ɗaki kusa, ku zo ku yi ɗawafi. Wannan aƙida ce, ba kawai just mere a je a yi ɗawafi ba, mutane suka ƙi. Don haka ya fusata ya ce to in dai haka ne zai je da giwa, ya je garin Makka, giwaye fil, jam'u abin fiyala. Zai je ya rusa ɗakin Ka'aba. To haka in ya rusa ɗakin Ka'aba sai a ga ina mutane za su je su yi ɗawafi. Ya shirya da rundunar shi da yaran shi, aka je domin a rusa ɗakin Ka'aba. Wannan shine tarihin da magana da Allah ya gaya mana cewa ya Rasulullah, da kai da sahabbanka baka ga irin yadda Allah ya yi da mutanen giwa ba, ya halaka su, ya izo musu tsuntsaye suna jefa su da yula ta wuta tun daga duwatsu daga cikin wutar jahannama. Wannan shimfiɗa ce Allah ya girma mutanen Qurayshawa kafin zuwa addini, na nuna cewa wannan ɗakin na Ka'aba ya fi ƙarfin kowa, ba zai taɓu ba. Wannan ni'ima ce. Don haka har yanzu sun manta da wata ni'ima da Allah ya musu. Mutanen Qurayshawa suna tafiya lokacin sanyi da lokacin zafi, suna tafiya biyu wajen fatauci da Sham da Yaman su je domin neman arziki. Don haka sai Allah ya ba su arziki fala-fala, ya tsare su daga yunwa, babu yunwa, ya tsare su kuma daga wani tsoro, ba wani fashi da makami, ba kidnappers, ba ambandi, ba komai. Allahu akbar. Wannan Allah ya tuna musu ne Domin faɗar Allah yake cewa in ni maka ni'ima ka gode min, in kuma baka gode min ba, wallahi azaba ta tana da girma. Don haka jama'a, a nan za mu iya fahimta har wa yau, ashe akwai wasu ginshiƙai guda biyu na rayuwa wanda rayuwa ba ta tafiya sai tare da su. Shi wuce daga tsoro. Ba ka kwanta kana ɗan ɗan ɓarayi za su shigo gidanka su halaka ka. Ba ka kama hanya zuwa wani gari kana ɗan ɗan za a ƙwace maka kuɗi. Ba ka kama hanya ko kana cikin gari kana tunanin kidnapping, za a yi kidnapping ɗinka. Wannan idan aka samu wannan shine tsayuwar rayuwa, rayuwa za ta yi daidai, za ta yi. In kuma babu security, in akwai yunwa ko akwai tsoro na ɓarayi ko na me, to lalle rayuwa akwai matsala. Don haka malamai suka ce duk mai son ya samu wannan sai a koma Allah. Me Allah yake? Falyabudu rabb hadal bait. Ku bauta ma ubangijin wannan ɗaki. Wanda ne ubangijin wannan ɗaki? Shine Allah madaukakin sarki. Kuma wannan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. In zaka bauta ma Allah with total sincerity, ka bauta ma Allah da tsarkake niyya ba tare da haɗa Allah da kowa ba. Don haka jama'a, wancan amincin da Allah ya ba mutanen Qurayshawa don shimfiɗa ga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don darajantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don darajar ta shekarar da aka haifi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa'annan ni'imomi da Allah ya musu, Allah ya faɗi cewa abin da zai tsaye da su shine ku bauta ma Allah da total sincerity. Don haka yanzu jama'a, nan wannan ƙasar Allah ya jarabce mu da rashin security. Allah ya jarabce mu da yunwa. Akwai yunwa ko babu yunwa? Ai akwai, tunda babu abin sayan abinci. To me ya kamata? Allah ya gaya mana mu koma ma Allah da bauta. Mu tsarkake niyyar mu. Wannan duk matsalar da kake gani, wallahi ba ta fi ƙarfin Allah. Wallahi ko Fir'auna ya dawo muka bi Allah sau da ƙafa, wallahi babu yadda zai yi. Duk yadda ya so, in dai muka koma ma Allah, Allah zai sa shugabanninmu ko sun ƙi ko sun so, in sun fi abin nan da ake ce ma ɗan uwaye baƙin ciki, wallahi babu yadda za su yi. Don haka jama'a, ina kira gare mu mu bauta ma Allah. Duk wani sabo da mutum sai yana iya ji tsoron Allah. Cin amana, ƙeta, da duk wani nau'i na haramun, falyabudu rabb hadha albayt. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu. Wallahi mu ji tsoron Allah ga in kasuwanci kake, ka ji tsoron Allah. Ina kai ɗan kasuwa? Ina manyan 'yan kasuwa? Yau an ce dala da tana 1,800, kaya suna abin nan. Shin 'yan kasuwan nan sun rage yanzu da dala ta zama naira 1000? Ba ina magana fa da 'yan kasuwa masu zuwa su yi cefane su dawo fa. Manyan 'yan kasuwa, producers nake nufi. Wallahi dai ku sani, ko ku rage ko ku rage, wallahi bayan Allah dai Allah yana son su kuma sai sun rayu. Wahala ba ta kashe su. Kuma ku duk abin da duk waɗannan da suke magana yanzu kuma magana shekara 50 fa babu magana su fa. Ko suna da rai, wallahi sun mutan ma duniya. Ka ƙirga wani, wani ya zo a zuciyarka? Na ɗaya wanda nake nufi, na ɗaya ya zo a zuciyarka? Na biyu ya zo a zuciyarka? Na uku mai yin kaza, wanda ke da kamfanin kaza, ka gane shi? Da wani mai kamfanin kaza, da wani mai kamfanin kaza, wallahi shekara 50 ko suna da rai ba su da amfani. Ta me? Ka taɗe ɗan uwanka. Da kuna cewa dala ta tashi, yanzu dala ta tashi kuna baƙin ciki don kuna mugga. Wai ɗan uwanka kake wa sharri. Falyabudu rabb hadha albayt. A ƙarshe in ka ma samu arziki, a kai ka cikin kabari a binne, daga kai sai aikinka. In mugun aiki ne da kai extorting ɗin mutane, fulawa ka ƙi rage mata kuɗi, mun gane, shinkafa ka ƙi rage mata kuɗi, da ka ce abin nan, mai ka ƙi rage mashi kuɗi, mai kamfanin kaza ya ƙi rage maka kaza kuɗi, wallahi shekara 50 masu zuwa babu.
Duk waɗanda suke producer wanda suke musguna ma jama'a, kowane su babu wanda yake less than shekara 50. Yanzu ka ƙara shekara 50 cikin shekara 50 ɗin mutum, ba shekara 100 ba? Mai shekara 100 wallahi iyalin shi ba su ko kamar da ka san ana tattalin yaro ana cewa ku kula da shi kada shi fita ma, wallahi haka ake kula da kai. Kan ma ka kai ka embarrassing ɗinsu ka je ka yi fitsari. To sai me? Don haka jama'a mu ji tsoron Allah. ‘Yan kasuwa, muna kira gare ku ji tsoron Allah. Gwamnati ko ita ma ta ji tsoron Allah, ta yi abin da ya kamata. Muna faɗa ma ‘yan kasuwa, muna faɗa ma gwamnati. Gwamnati, ina gwamnatin Yakubu Gowon? Yakubu Gowon ɗin yana nan da rai, amma ya zama tarihi. Ina Obasanjo? Yana nan da rai, ya zama tarihi. Ina Abdulsalami Abubakar? Yana nan, ya zama tarihi. Ina Babangida? Yana nan, ya zama tarihi. Ina gogon naka Buhari? Yana nan ko bai nan? Ya zama tarihi. To yadda waɗanda suka zama tarihi, ko wannan gwamnatin da muke ciki ita ma tarihi za ta zama. Don haka su yi abin da ya kamata lokacin da ya kamata, tun lokaci bai ƙure musu ba. Billahi lazi da za ka tambayi Babangida ko Abdulsalami Abubakar ko Obasanjo, wallahi suna regretting ɗin da yanzu za a ba su dama da akwai abin da za su yi. Ashe ku da kuke da cikin lokacin ku yi abin da ya kamata. Ku yi abin da zai kawo ma talaka sauƙi. Ku yi abin da a tarihi ba a taɓa samu ba. Kwattuna yanzu ɗan lokacin wannan a me yake da suna wanda ya rasu ɗin nan, ‘Yar'Adua, duk ai bai ƙara ma tenuwar shi ba. Amma saboda yana da kyakkyawan manufa, rashin lafiya ta hana mai ya cika manufar shi, duk aka zo za ka ga mutane ba a Allah wadai. Ba fa don tausayi ba ne fa, ba shi ɗaya mutu yana kan mulki ba, amma ana tausaya masa saboda yana da kyakkyawan manufa. Bai ma fa yi komi ba, saboda rashin lafiya ta hana yayi abin da ya kamata. Jiya ne ko shekaran jiya na yi mafarkin shi. Wallahi na yi mafarkin shi. Yar'Adua. Ko gaya muku abin da ya gaya min? Eh? Ni ya bani saƙo. Wallahi ya bani saƙo. Kun gane ko? Ya bani saƙo kuma zan gaya muku. Cewa ya malam a ci gaba da ƙoƙari. Muna ji ko? A taimaka ma jama'a. Wallahi abin da Yar'Adua ya gaya min. To don haka mu dai za mu yi abin da muka iya. Mun gane ko? Abin da under our capacity shine mu faɗa. In Allah ya kai mu ga mulki mu ma mu abin da don ko mu muna iya zama shugaban ƙasa. Ko ba haka ba? Muna iya zama shugaban ƙasa. Ko ba haka ba? A ko ina, ko daga wani ya zama mulki bai kai ba mu ba. To don haka mu dai abin da kake da shi ka yi aiki da shi a lokacin da kake da shi. Don haka muna kira da su. Haka muna ƙara yaba ma gwamnati. Mun je ɗaya daga cikin wanda ake zargi da sata. Don kun san yanzu ana cewa ba a cewa ɓarawo sai kotu ta tabbatar. To wanda ake zargi da sata, abin nan EFCC ta fara bin su. To amma kuma abin da muka kira ga gwamnati, kada a yi abin nan da ake cewa tsince, duk kowa a bincike shi. Da gwamnonin gwamnatin da ta wuce, da ministocin gwamnatin da ta wuce, da sakatarorin gwamnatin da ta wuce, da MD MD ɗin da gwamnatin da ta wuce, duka a bincike su. Wannan shi zai sa mu wa wannan gwamnati addu'a mu san da gaske take. Kun gane ko jama'a ko? Mun yaba musu na kama wannan gwamnan da aka son a kama. To amma muna gaya ma gwamnati dan ta ma fi mu sani ba shi ɗaya ne ɓarawo ba. Akwai wani ɓarawon da shi wannan na aljanna ne ana comparing da wancan, billahi lazi. To don haka muna kira ga gwamnati duka waɗannan ɓarayin a garkame su. Saboda ba su da tausayi. Ba su da tausayi. Mutum nawa ya mutu a asibiti saboda da rashin tausayin su? To akwai wani amfani ake su? Don haka muna kira ga gwamnati, wallahi ta yi haka za mu riƙa musu addu'a a bayyane da sirrance. Kuma wannan shi in suka kama mutanen nan ɓarayin, shi zai nuna muna ba political, me ake ce mashi ba? Eh? Ba wai bita da ƙulli ba ne. Amma in ana tsinta, to sai mu ce to akwai wata azazza ce tsakaninsu. Amma idan aka rufe ido kowa, Rufe kowa, to za mu san lalle da gaske suke, kuma za mu musu addu'a. Kun gane ko jama'a ko? Kuma a wannan in ya zo, wallahi mu a har inda ba a kamfen, har gaban masallaci sai mu zo mu musu kamfen. Amma mu har yanzu, da yanzu a ce gwamnatin nan yanzu ta zama sabon na za a bai mata kamfen. Dan ba ta kai ga standard ɗin da ya kamata nake da uzuri wajen Allah ya mata kamfen ba. Amma in suka ci gaba da haka, wallahi za mu musu kamfen dan muna da uzuri wajen Allah kafin wajen mutane. Kun gane abin da muka yi ko? Ko ba haka ba? Gwamnatin Buhari mata kamfen lokacin da muka yi zaton alheri gare ta. Da aka dawo second tenuwa muka gano babu. Ba mu ba. Ba mu ba. To don haka ko wannan in dai aka tafi haka aka ƙara, to za mu musu kamfen. Me ya kamfen ɗinmu? Mu haɗa mu duk mai ji mu ce a zaɓi su wani sun yi abin da ya kamata. Haka ya kamata. Don haka allazi at'amahum min ju'in, Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'a ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin. Rabbana atina fid.